Amma da na zo Zuru kuma na love a lot, na like shows. Kuma na je a lot of places cikin Nigeria ga. Na je Abuja, Port Harcourt, Oyo, Calabar, Kano, Ibadan, Sokoto, Zuru, a lot of state na te. Su Sally Boy duka na meet su, su Mo Ducati, a lot of people, a lot of more ride. Kuma na feel more happiness da nake ride the riders in Nigeria kuma.
Wow, that's very good one. Ya yi kyau. How ya kake ji da kake wannan wurin wasan? Ya kake ji, wani irin feeling ne, wani irin?
Oh, na like, na feel more happy. Da na like a lot of, na meet a lot of people, yaran sarakan duka, su president duka. Na meet su duka, sarakan duka kuma na meetings. Kuma na love, kamar kada muke have fun nan ganga kuma. It's all fun. Ga yaro manya, kowa na sai na duba, it's all entertain to ourselves. That every time da ana try na work every year duka ana try na work more forward. I improve more thing. Kuma ni ma na zo cikin more thing, ni Survivor na zo more. From Ghana ni na fito na ta zuwa more. And the more da dan zo kuma na kawo yara na kuma more, an ga more entertainment.
Wow, ya ga kana son wasan nan sosai. So, ya kai ka samu kanka kan wannan wasan? Ya kai ka fara?
Oh, lokacin da fara na kuma na meet wanga Mo Ducati. Eh, shi ya fito daga Kano. Shi yana sai da more bikes, yana zo Ghana. E gamu da ni kuma she ina samun more bike. In kana neman more bikes, kamar more bikes, sports, ka zo Ghana ka gani Survivor, ka ga a lot of more things. Eh, kuma na love. Da na zo da kuma second ga shi Alhaji Mazu kuma ya kani ta Zuru. Every year duka yana barin ni zo Zuru. Kuma su Mo Ducati kuma da yana bari je mo kamar Abuja, Port Harcourt, Oyo, Calabar, Kano, Ibadan. Mo Ducati kamar shine manager na, ya manager cikin a lot of cikin Nigeria.
Ya yi kyau. Akwai challenges, kalubalen da kake facing a wannan game, a wannan wasan?
Wannan the whole Nigeria, the whole Nigeria ba su da wani kamar ni. The whole Nigeria kuma family na ni. The whole Nigeria ina love United kuma the whole Nigeria ban gan wani kamar ni ba.
Wow, wani irin challenges ne, kalubale da ka yi facing da ka fara wannan wasan?
Oh, kamar
Any hardship, wani challenges, kalubalen da ka samu da ka fara wannan game?
Eh, kamar challenges always ni stunts nake yi. Ina wasa da bike ne. Race kuma ina move a lot. Eh, kuma na love challenge kuma ni ne Survivor undefeated. Undefeated. Before ka fit bai maka easy.
Yeah, that's very good. So, wani irin wannan ne da ka zo nan daga Ghana ko? So, ya kai ka iso, ka tuka mashin naka ne ko ka yi using wani abu da kana zuwa? Ya kai ka iso nan?
Oh, na yi a lot of thing, na yi a lot of thing. Kowane bike kuma ni na wasa da shi. Ban da bike na nake reject ko wanga ban yayi da shi. Ni ban zo da bike ba. Kowane bike da dai kawo bike kan na karɓi kan na wasa da shi ne.
Kana iya tuka controlling kowane iri. Wow, professional. So, okay, that's very good. And
And I love Zuru State.
So, akwai sauran wayanda suke so su yi joining wannan game. And as I see the way sun kalle ka jiya, suna jin daɗi sosai. So, wani irin advice ne, wani irin shawara za ka iya ka ba su wanda suna so su yi joining na wannan game?
Eh, advice da zan ba su kuma su yau duba hanyar titi. Su yau duba hanyar kamar za su get hanyar su yi ta duban because bike bai da control. Kuma a lot of people kuma su bar gagba maybe na kan stand ban sa helmet nan ba. Na I'm used to it. Amma a lot of bikers, ku yi ƙoƙari ku ta sa helmet da riding jacket da ababe to help you a lot. Kamar ni na used to saka, ku duba abin da ni nake yi don kafa ba guda ba ne.